من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake ba yanzu zan yi magana ba, sai wajen ƙarfe 5. To, na shigo sai in ce ba zo mu gaisa kafin lokaci ya yi, da kuma yin maraba da baƙinmu da suka taho daga garuruwa daban-daban. Na ji akwai wani ya ce ya zo daga Bichi, akwai ɗan Katsina ko? Garuruwa daban-daban. Wani ma bai taɓa zuwa Potiskum ba sai yau. Akwai su? Dukanku? To, ya ku samu Potiskum? Eh? To, alhamdulillah. Muna yi wa Allah godiya. Dama an ce tafiya mabuɗin ilimi. To, za mu ba ku haƙuri daga farko, shine wanda ya kamata ya yi jawabi na yanzu, shine Hujjatul Islam Malam Ahmad Ibrahim Tijjani, wadda tafiya ta same shi, amma dai akwai wanda zai zo ya gabatar da jawabin nasa. Wannan guri kuke taro a ciki, wanda ake ce masa Sharafuddin ko? Sharafuddin Nasrul Mahadi. To, wannan muhallin asalin wakilin 'yan uwa ne na garin na farko, Hujjatul Islam Malam Abubakar Maina, da nan ɗakin kamar gidansa ne nan, amma ya sadaukar da shi a harkar musulunci, sai aka mai shi kamar shi ne the hall a yanayi kafin Allah ya ba mu dama a mai shi zama standard hall. Ga dai nan duka kula, akwai azuzuwa. Wannan laboratory wani ɗan uwa ne gina shi kaɗai, a kai ladan ga mahaifinsa. Ga shi na abubuwa da yawa, wataƙila daga baya za a ɗan muku bayanai. Muna muku marhaba da zuwa Madinar Malam Zakzaki. Gane ko? Muna muku marhaba da zuwa Madinar Malam Zakzaki. Insha Allahu muna fata ya zama an tafi da tsarabobi da yawa. Allah ta'ala ya haɗa kan 'yan uwa a duk suke. Wannan group na Uzuriya da yake ya riga karaɗe ko ina, Allah ta'ala ya saka wa shi Sidi Uzairu da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya sa abubuwan da aka karanta a wannan gurin a yi amfani da shi. Na ji shi Chairman Ibrahim El Tafsir ya yi magana kan tasirin social media ko a wannan zaman da muke ciki. To, kwanan nan mun samu ziyarar su malam ranar Asabar ta gabata. Daga ciki malam ya ja hankalin 'yan uwa akan mai da martani, wanda ina ga shi ma fage ne na 'yan jarida. Ko? In an shiga social media za mu ga yadda ake ta hujumi a 'yan uwa, sharace-sharace, ƙage-ƙage, zage-zage, wanda al'umma tana da haƙƙi a wayar mata da kai. To amma tambaya shine, kowa ne yake da ahaliya ya mai da martani? Eh? Da waye da waye ya kamata mai da martani? An gane ko? Kamar da Malam Ibrahim ke cewa shi rubutu wata hanya ce wadda mutum yake bayyana ko shi wane ne. Da rubutu da magana gaskiya suke fidda mutum. Ya zo a ruwaya daga cikin abin da cewa ka yi magana sai mu san kai waye. In ka ga mutum kar ka ce mar komai, ba shi ya magana. Za ka san mai hankali ne ko ba mara hankali ne, wawa ne ko marowaci ne ko mai kyauta ne ko mai karamci ne. Saka gaskiya a social media Fage ne na isar da saƙon harka, fage ne na wayar da kan al'umma su fahimci menene ma ake yi. Mutane da yawa ba su fahimci ma me harka ba, ba san waye malam ba. Kuma rashin amfanin 'yan midiya shi ya sa aka yi baƙin fenti a mutane da dama da suka gabata. Ga wanda suka san tarihin Maitatsine, wanda aka wajen 80s, Maitatsine ya jahilci ko kuma ya ƙin amfani da duk abin shafi social media. Ba sa ganin TV, ba sa karanta jarida, ba sa ɗaukan hoto, ba sa sauraron rediyo. Sai zama an bakanta su a duniya. Ta yadda zama cewa yadda ga an kira ma Maitatsine, me zai zo kanka? In an ce Maitatsine, babban abin da zai kai kwakwalwar mutum shine wani mutum ne mai ci naman mutane, wani mutum ne mai kaza kaza kaza. Haka su yi mana. Sun so su maida mu, su bakanta mu, ta yadda daga an ce 'yan Shi'a, me za a gansu? Wasu 'yan ta'adda ne, wasu matsafa ne, wasu masu kaza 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 ne. Sun fidda audio da bidiyo bayan waƙi'a, amma wa ƙaryata su? Su wa suka ƙaryata su? Media. In ka ɗauko hoton da suka saki, ka ɗauko hoton 'yan uwa, sai ka ce a ƙarya ake musu. To kun ga wannan cewa lalle mahimmancin media yana da me? Iya da mahimmanci sosai. So akwai buƙatar ya zama cewa kuma in ka za kana so ka ba da gudunmawa, tunda professional ne, an gane ko, ba zai kai aikin media ba ka da ilimin media ba. So muna fata Allah ta'ala sa amfana da abin da za a yi. Kuma akwai ɗan uwan da ya magana cewa idan mutum yana da wani rubutu amma bai san ya zai isar da shi ba, ko kuma ya so ya kofi rubutun wani ya isar da shi saƙo, to akwai buƙata mai aka ce akwai buƙata ya zama in nemi izini. Mafiya yawancin za ga a cikin littattafai in an yi rubuta cewa haƙƙin mallaka, ko cewa ba a yadda mutum ya sarrafa wani abu daga cikin wannan rubutun ba sai da izinin mai mallaka. To muna fata Allah ta'ala ya, to alhamdulillah, Allah ta'ala kawo shi malamin da zai gabatar da. A'a, ai ni ba mai gabatar ba ne. Ni dai kawai na yi musu maraba da zuwa ne. So muna muku maraba da zuwa Madinar Malam Zakzaky. Allah ta'ala sa a koma da kyakkyawan tsaraba, kyakkyawan, kuma sai a yi haƙuri da yanayin da muke ciki, insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.